Kada ka yadda a yi amfani da kai domin gyaran goben wani ka ɓata ka. Duk inda matashi yake a faɗin jihar Sokoto, ina kira ne akan wannan magana. Kar ka yadda ɗan siyasa ya amfani da kai ka ci zarafin wani. Shin wai ni abin da nake so matasa su fahimta, shin idan ɗan siyasa ya ce maka ci mutuncin wane, shin ya ka ci mutunci ne, shin gobe sun ka haɗu sun ka shirya, Malam Nuhu, shin kai ya taka goben take? Ko kuma me yasa bai turɗa ne ce wani ta ka ci zarafin wane?
Jama'a, barkamu da saduwa da ku a cikin shirin Dandalin Siyasa. Nuhu Abubakar Damboa daga tashar Amhar TV, inda muke tare da bakuncin Honorable Maniru Nauyi Tangaza, ɗaya daga cikin matasa 'yan siyasa a ƙaramar hukumar mulkin Tangaza da ke jihar Sokoto, wanda ya muna bayani akan fafutukar da suke yi ta shirin Gobe ta Allah ce akan Honorable Nura Shehu Tangaza, kwamishinan ma'aikatar muhalli ta jihar Sokoto.
Mun shigo wannan dandali ne domin mu ƙara wayar da kan al'umma kuma mu ƙara wayar da kan matasanmu da muke gudanar da al'amura ta yau da kullum na harkar siyasa na ƙaramar hukumar mulkin Tangaza.
Wato wayar da kai kamar kaka kenan.
Yawwa, wayar da kai game da matasanmu game da muke gudanar da al'amura na harkar siyasance da ta ƙaramar hukumar mulkin Tangaza. To ina son in yi tsokaci ko in yi jan hankali ga mutanenmu game da abubuwan da muke gani suna zuwa suna dawo a kan kafar sadarwa ta zamani, waton social media.
Waɗanne abubuwa ne kenan suke yawo a kafar sadarwa ta zamani?
Alhamdulillahi, a koda yaushe abin da nake ƙoƙari in ja hankalin matasanmu a nan shine duk abin da za mu rubuta a kafar sadarwa, mu matasa ne kuma masu jini a jika. Yana da kyau a ce koyaushe muna tsayawa muna la'akari yadda muke gudanar da mu'amalanmu da mu da masu gidajenmu 'yan siyasa. Zan ba da example ɗaya, misali game da yanayin siyasa ta ƙaramar hukumar mulkin Tangaza. Ni ɗan Tangaza ne kuma a cikin garin Tangaza, haifafen garin Tangaza. To yadda nake ganin muke gudanar da al'amuranmu na yau da kullum na harkar siyasa, to ina ganin cewa duk wanda yake da mai gida a fanni na siyasa, to babu laifi, babu illa na in ga cewa ya kare mai gidan shi. Saboda ina ganin duk wanda ya je kana zaune, Malam Nuhu, ya jawo ka baka kowa, ya bar nashi iyali, ya ga cewa ya ja ka domin ya ga cewa ka kai gaci, kuma ya ga cewa ka tsaya tsayin daka domin ka taimaki al'umma, ka gani? To ban iya tunanin cewa wannan siyasar ubangida ce. Yanzu for example, yanzu ba a nan Sokoto muke ba?
Haka, Sokoto ba.
Yawwa, yanzu ai a Sokoto ni ganin nake yanzu kamar an bar siyasar ubangida, duk da wasu ka faɗin cewa wai ana siyasar ubangida, ni ba san ana siyasar ubangida a Sokoto ba.
Gashi ana ganin wani tsohon shugaba ya to ya naɗa shugaba, ya tsayar da shi takara, kuma har a samu nasara.
Abin da nake so a nan, ni a nawa tunanin duk ɗan siyasa wanda ya san kanshi kuma an sa sunan shi ɗan siyasa, ba na tunanin cewa yanzu akwai 'yan siyasar da suke ƙoƙari suke convincing ɗin matasa na cewa su je su ci zarafin wani. Ina so in baka wani misali, akwai ɗan siyasa da Honorable Nura Shehu Tangaza, kwamishinan na jihar Sokoto. Yawa, koyaushe manufar Nura Shehu Tangaza guda ɗaya ce. Mutum ne wanda shina zama za ka gan shi kullum yana jan hankalin matasa akan kada a yi siyasar cin zarafi, kada a yi siyasar cin zarafi. Sannan mutum ne wanda shi kan shi Honorable Nura Shehu Tangaza ɗan siyasa ne wanda koyaushe shina ƙoƙari ya ga cewa ya jawo kan matasa, ya haɗe su wuri ɗaya domin ya ga cewa tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Ai tahiyar Honorable Nura Shehu Tangaza, ai mutum ne wanda shi hatta da ba jam'iyyar shi kake yi ba, kowa nashi ne. Kuma mutum ne wanda koyaushe na son jawo al'umma domin shi haɗa kansu wuri ɗaya. Mutum ne wanda baya ɗaukar cewa wai ya baka dama ka je ka ci zarafin wani ɗan siyasa. Abin da ya sani koyaushe, mutum ne wanda yake bar ma Allah lamarin shi. Har yanzu a jihar Sokoto, kun ce ƙaramin mulkin Tangaza, duk wanda ya san Nura Shehu da Tangaza ba zai ce mai yau Nura ya turo wani yaro guda ya ce ya rubutu a kafar sadarwa domin ya ci zarafi ne ba. Kuma na kalubalanci kowane na da ya zo da ni da shi mu zauna, shi bani wannan damar. Shi yasa kake ganin siyasa ta gidan Honorable Nura Shehu Tangaza ta bambanta da ta kowa ƙaramar mulkin Tangaza.
Tunda ba tare da shi kake yi ni ba, ko ana yin wasu abubuwa da ɓoye waɗanda kai baka san su ba.
A'a, Malam Nuhu, bari wannan magana. Ai in ka ce ba tare shi nake yi ba, ai ko da baka yin da mutum, ka samu 10 minutes tare da mutum, minti 10, Malam Nuhu, to ina ganin cewa Insha Allah in dai kana da experience, kana da ilimi akan shi, to za ka yi saurin fahimta wasu abubuwa akai ne. Kakkamanci Honorable Shehu Tangaza ya riƙa kujeru da dama waɗanda su kan suna iya zama izina ko kuma su zama shaida akan al'umma. Masha Allah, Honorable Shehu Tangaza ya zauna malamin makaranta. Honorable Shehu Tangaza ya zauna sakatare na ɗan majalisar tarayya gurin Tangaza, Honorable Isa Salihu Bashar Kalanjini. Honorable Nura Shehu Tangaza ya riƙe kujerar mataimakin chairman a ƙaramar hukumar mulkin Tangaza. Honorable Nura Shehu Tangaza ya zauna a matsayin shugaban ƙaramar hukumar mulkin Tangaza. Yau cikin yawar Allah ga shi ne kwamishinan muhalli na jihar Sokoto. To alhamdulillahi, waɗannan nasarorin duk ya same su ne ta yanayi mai kyau, kuma da yanayi na kyautatawa al'umma, da yanayi na mutuntawa, yana mutunta na gaba gare shi, yana darajanta na gaba gare shi. Sannan kai ƙarami baka cewa ka ga gidan Honorable Nura Shehu Tangaza ma walakanci. To haka nake son ka fahimce ni. Mu kuma muke ganin cewa mu da muke matasa, nake jan hankalin matasa ƴan uwanmu, nake ƙara jawo hankalinsu don Allah wannan siyasa da muke ta zage-zage da cin zarafi da wasu abubuwa mu aje ta gefe. Ina son su dawo mu to mu haɗa kai wuri ɗaya, mu mara mu Honorable Nura Shehu Tangaza baya. Muna da wani take da muke ce mu gobe ta Allah ce. Abinda wannan take ya kunsa a gobe ta Allah ce, abinda muke hangen mu Nura Shehu Tangaza, muna mai hangen wata kyakkyawar manufa wadda za ta kai shi ga nasara, kuma muna da kyakkyawan zato idan Honorable Nura Shehu Tangaza kai ga nasara, al'ummar Tangaza, al'ummar ƙaramar hukumar mulkin Gudu, kowannen su zai amfana ga wannan tafiya. Don haka shi yasa nake kira ga matasanmu na ƙaramar hukumar mulkin Tangaza, matasanmu na ƙaramar hukumar mulkin Gudu, da su tsaya su natsu, su kwantar da hankalinsu, su dawo su bi Honorable Nura Shehu Tangaza, saboda mutum ne wanda zai kai su ga tudun mun tsira. Siyasa, duk wanda ya san siyasa, siyasa ba ta son butulci. Duk wanda ya taimake ka san ya taimake ka. A'a, Nura Shehu Tangaza na faɗa maka jiya, mutum ne mai biyayya ga magabata. Honorable Nura Shehu Tangaza mai biyayya ne ga jagora jigo a jihar Sokoto, kuma uba a auren shi. Ni kana da nake magana, ni ma uba a aurena, Sanata Ali Magatakarda Wamakko. To shi yasa muke ganin, mu kuma muke ganin yanzu lokaci yayi da ya kamata a ce yau mun zo mun mara ma Honorable Nura Shehu Tangaza baya. Abin da nake kira ga matasan mu, dukkanin wani wanda yake tafiyar Honorable Nura Shehu Tangaza, ko a ina yake, a birni yake, a ƙauye yake, to duk inda yake ina kira ne da ya zo mu haɗa hannu da shi, mu yi wannan tafiya tare da shi, kuma ta mutuntawa, ta ganin girma da darajantawa. Abu na gaba da nake son yi magana a kai ne, ina son yi magana akan wasu da suke ganin cewa wai yanzu su kamar suna ganin cewa sun tsaye da ƙafafunsu. Magana da kai ɗazu na dawo akanta, yawwa. Su suna ganin sun tsaye da ƙafafunsu. To alhamdulillahi, ni ina ganin cewa kamar har yanzu akwai saura.
Baka ganin mutum ya riƙa wasu dama wanda yake kuma Allah shi ke basuwa ba ɗan adam ba?
Wala haka ne Malam Nuhu, Allah shi ke badawa, kuma shi ke ba da, kuma ka san abin da Allah zai goyi ba. Amma wato ina tausaya musu.
Tausayi na me kenan? Sun faɗa wata rashin lafiya ne ko kuma itila'i?
Wato abin da ke faruwa, duk wanda ka jayayya da ikon Allah, wallahi abin tausayi ne. Kai zan ma ga tambaya, kai da kake ɗan jarida, yanzu abin da ke faruwa a jihar Sokoto, ko in ce a ƙaramar mulkin Tangaza, duk wanda a jigo na siyasa a ƙaramar mulkin Tangaza, yanzu ba mu da wani jigo da wuce mana Honorable Nura Shehu Tangaza.
Ga su Honorable Kalanjeni, ga su Alhaji Sani Yakubu, su Musa Ausa Gidan Madi da dai sauransu.
Masha Allahu, haka ne da ka faɗi. Isa Salihu Bashar Kalanjini shi ma jigo ne, jagora ne. Amma yanzu a wanga mataki da muke ciki, da muke tafiya a nan, Isa Salihu Bashar Kalanjini shi ma jagora ne. To abin da nake so ka fahimta a nan, Malam Nuhu, tafiya da irin su Nura Shehu Tangaza da irin su Isa Salihu Bashar Kalanjini tafiya ce ta amana, ta mutuntawa. Jigogi ne dukkaninsu, kuma mun yarda jagorancinsu, kuma mun aminta da shi. Don haka yanzu babu wani magana wai a kamin wani jigo a Tangaza Local Government yanzu bayan waɗannan. Abin da nake so
Ganin akwai wasu jigajigan 'yan siyasa inda su ma sun daɗe ana damawa da su.
To ai kace sun daɗe da, to ai yanzu lokaci ya wuce. Yanzu matasa ake magana fa. Matasa ake magana. Ni ka je na huɗu da zuwa na ce maka matasa su taso mu haɗa hannu da su ba. Ai son muke yi. Honorable Shehu Tangaza matashi ne. Matashi ne mai sauraron al'umma. To.
To shi yasa kaji na ce maka matasa, da haka shi yanzu ba za a kalle shi a ce mai da ciwo ba, shi matashi ne, matashin ɗan siyasa mai lokaci, ka gane? To ai akan haka muke kira ga mutanenmu na cewa muna son mu ga cewa sun taho sun mara ma Honorable Nura Shehu Tangaza baya akan wanga kuduri damu gobe ta Allah ce. Idan jama'ar ƙaramar hukumar mulkin Tangaza da matasan ƙaramar hukumar mulkin Gudu suka anshi kiran Honorable Shehu Tangaza, na san zai kai su ga tudun mun tsira. Honorable Nura Shehu Tangaza, ina son baka wani bayani ka sani wanda ka sani ba. Mutum ne wanda alheri ne, taimako ne ya shiga lungu da saƙo. Mutum ne wanda baya son ana faɗi, ai ba son yake in yayi don a faɗi shi ba. Ko ni yanzu nake nan wurin yau ya ji na ce na zo gidan rediyo na zauna na faɗi alheri shi, na san zai ce a wani ya za a yi haka, ai muna yi don Allah ne.
Ba ka ganin wannan ana yi ne don ƙarin gyaran siyasa in siyasa zo a kama?
A'a. Ai wanda ya san ai mai an yi mai, shi abin da nake so ka gani malam, wanda ya san ai mai an yi mai, ka gane? Abu na biyu da nake so ka fahimta anan, yau a ƙaramar hukumar mulkin Tangaza ba a taɓa shugaba ba duk Tangaza local government wanda yake ɗaukar ɗalibai shi ba su kula shi duk wata sai lokacin Honorable Shehu Tangaza da yana shugaban ƙaramar hukuma.
Ba ka ganin wayannan haƙƙin suna wanda dole na sai ya bashe su, kamar kai yanzu zo gidan maka
A'a. A'a. A'a, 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 a'a.
Mamashin.
A'a, yanzu in tambaye ka, to mu da ƙaramar hukumar mulkin Tangaza dole mu yi alfahari da shi saboda ba mu taɓa ganin kowa ba sai gare shi. To ba mu gani ba, a'a wallahi ba mu gani ba wallahi. A'a wallahi duk ƙa'idodin da aka cika an cika. Na nan da kake gani na yi jagorancin ƙungiyoyi da dama. Ko lokacin da yana shugaban ƙaramar hukuma ina cikin organization na student ɗin Tangaza. Tun daga yabbar wurin nan inda ana da niyyar yi, tun daga yadda aji kujera ta shugaban ƙaramar hukuma ba mu taɓa samun naira sisin kwabo ta shigo ta kuɗin nan ba. Yau an yi munzalin da mutanen karkara, mutanen ƙauyuka sun san alherin Honorable Nura Shehu Tangaza. Marayu sun san alherin Honorable Shehu Tangaza. Kai yau bari in kai ka imam ya kanka. Yanzu magana da nake yi da kai yau ka tafi ka je ƙofar gidan Honorable Nura Shehu Tangaza kana cin mahiye da mutum ya hi 200.
Ba ka ganin wannan dama ce ta matsayin yana kwamishina yana wakiltar lokacin?
Wasan iyaka waɗanda adda wannan dama. Ai ba su yi ba, kuma mu ga tare ƙofar gidansu ba.
A kaga tun da ba gidansu kake yi ni ba.
A'a, muna gani, muna gani, muna gani wallahi. Wallahi muna gani wallahi. Ka gani muna gani, amma wallahi ba mu taɓa gani an tare ƙofar gidansu ba. Amma mu kuma yanzu da Allah ba mu dama muka san cewa lokaci ne wanda ya kamata mu taimaki al'umma. Duk lokacin da Allah baka dama ka taimaki al'umma, wallahi duk wanda yake taimakon al'umma wallahi ba zai kunya ba. To ina ƙara kira ga Honorable Shehu Tangaza ya gode ma Allah, ya gode ma Allah, ya ƙara gode ma Allah. Dukkanin ni'imomi da darajoji da Allah ke ba ɗan adam, Allah ya mai su. Kuma ya ci gaba da haƙuri al'ummar shi. Hankurin nan da aka san baba da shi, shi ɗauko hankurin nan irin na baba shi ci gaba da amfani da shi. Kuma duk abin da yake gani ya ɗebar ma Allah, wallahi Allah zai mafita. Amma kuma har yanzu ina kira da murya guda, muna kira ga Honorable Shehu Tangaza da ya dubi koken al'umma ƙaramar mulkin Tangaza suke yi mai, shi dubi koken da al'umma ƙaramar mulkin Gudu ka yi mai, na shi amsa kiransu.
Wani kira ne su al'umma suke mai?
Suna kira ne domin ya tsamo su daga tekun Maliya. A gwamnati, wallahi gwamnati lahiya lau take. Wallahi gwamnatin da ta Ahmad Aliyu Sokoto tana aiki ƙoƙari, tana aiki na ƙwarai. Amma yanzu abinda annan akwai wasu abubuwa da ke shigowa waɗanda ni ba zan ce na zo gidan da in ci zarafin wani ba, ko dai in kare mai gidana ko wani magajina ko wani makamancin haka misali, ka gane. Amma dai akwai kurakurai da muke gani, akwai kurakurai da muke gani suna zuwa suna da waɗanda muke ganin cewa Honorable Shehu Tangaza idan ya anshi kiran al'umman da suke mai, insha Allah muna ganin wannan kurakuran za a samu matsala gare su. Kakkamance duk abin da an ka samu kuskure akai ne, mutane na kuka akai ne. To yana da kyau idan akwai wani da ke ganin cewa yana iya share mutanen na hawayen su, to ba laifi bane dan ya hito ya anshi wannan abun ya riƙe shi ya jagoranci akai ne.
Wa'anni matsaloli ne ko kuma ce wa'anni koke-koke ne ake?
To a ƙaramar hukumar mulkin Tangaza muna haɗuwa da wasu ƙalubale waɗanda sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wato muna da shugabanni kala-kala. Yanzu a ƙaramar hukumar mulkin Tangaza ba mu san menene daɗin siyasar majalisar tarayya ba.
Kamar ya kenan, tunda kuma jam'iyyar ku ce, ɗan jam'iyyar ku ne wanda ke mulki?
Alhamdulillah, ɗan jam'iyyar mu yake mulki ƙwarai da gaske. Amma Malam Nuhu, wakilcin da ake mana yanzu Tangaza da Gudu, gaskiya ba a yi mana wakilci wanda ya kamata a bisa adalci, saboda ba a wakilci na gaskiya da gaskiya. Ai to abinda ana muna kyauta mai zato, kuma sai abin ya zama ba haka nan na ba, abin ya zama to ba haka nan na ba, Malam Nuhu. To shi yasa muke ganin cewa yanzu ƙaramar hukumar mulkin Tangaza dukkanin 'yan majalisun da an kai muna samun feluwa. Amma dai yanzu bi iznillahi rabbi muna ƙara kyautata zato, ko yaushe muna kyautata mu Allah zato.
Idan yau Honorable Nura Shehu Tangaza an shi kujerar ga, muna tunanin insha ma Allahu, insha ma Allahu, to al'ummar ƙaramar mulkin Tangaza wannan matsala ta kau. Sannan abu na gaba, muna kira ga shugabanni da jagororinmu na wannan jam'iyya tamu da su dubi yiwuwar cewa sun ba Honorable Nura Shehu Tangaza dama ya tafi a majalisar wakilai. Saboda idan Honorable Nura Shehu Tangaza mutum na wanda yana da capacity, mutum na wanda duk inda ka sani ana shiga a yi magana, babu inda bai shiga shi magana. Mun yi 'yan majalisun da wallahi tallahi ba mu taɓa ganin sun tashi ko da ɗaya rana sun yi kawo motion na project ko da na miliyan 1 ba, ban taɓa ganin min dai. Sannan babu wani taimako a tsakaninmu da su ko tsakanin al'umma, Malam Nuhu. To shi yasa muke ganin cewa ya kamata a ce yanzu mu matasa mu ne ya kamata mu zauna kan mu yadda 'yan siyasa kamar da hankalin mu. Wallahi wallahi duk matashi wanda yake son gobe ne ta kyau, wallahi ya tsaya ana mai wargi da hankali, bai tsaya karatu na tsuwa. Yanzu menene kawo mana ga matsalar, Malam Nuhu? Babu abin da ya kawo mana ga matsalar irin lokacin da za mu yi zaɓe muka tsaye tsayin daka muka ce waɗannan son tahi. Yanzu da tafiyarsu shekara ɗaya, shekara cikin ta biyu, Malam Nuhu, me ya biyo baya? Wulaƙanci, tozarci da butulci. Babu abin da ba a yi ma ba a gidan siyasar nan. Baka kashe sisin kwabonka ba, daji aka shiga aka je aka nema jama'a cikin bandit dan ka ci zaɓe, ka ci zaɓe. To yanzu kana ganin cewa wai kana da damar da za ka komawa wai ka ja kai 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 ka ce wai gwamnati, kana faɗa da gwamnati. Yanzu abin da nake so yanzu a nan, wanda nake son ƙara jan hankalin mutanenmu, don Allah siyasar cin zarafi mu aje ta a gefe. Yanzu abin da nake so gare ku matasa na ƙaramar mulkin Tangaza da Gudu, ku zo mu haɗa hannu da ku mu tsamo wannan ƙaramar kuma tamu daga cikin wani mugun yanayi take ciki. Insha ma Allahu idan kuka zo kuka mara ma Honorable Nura Shehu Tangaza baya, bi idnillahi rabbi haka ku za ta cimma ruwa. Sannan duk wanda yake son tunkara Honorable Nura Shehu Tangaza, kada ya ji tsoro, kada ya ji komai, ya zo ya tunkare shi. Mutum ne mai gaskiya, mutum ne mai amana, mutum ne wanda ya san abin da ya kamata. Wato wanda ba su fahimci wa Honorable Nura Shehu Tangaza ba, to ina son yanzu lokaci yayi wanda ya kamata a ce su natsu, su kwantar da hankalinsu, su zauna wuri guda, su ɗauki littafi na gidan siyasa. Gidan siyasa, ina ce gidan siyasa ƙaramar hukumar mulkin Tangaza, gidan siyasa guda ne a cikin ƙaramar hukumar mulkin Tangaza, gidan siyasa babanmu Marigayi Shehu Dalhatu Wazirin Tangaza, Allah shi ƙara mai rahama. To idan ka zo ka ɗauki littafin siyasar gida ne ka zauna ka karance shi daga page 1 har last page, to za ka san wane ne Honorable Nura Shehu Tangaza. Honorable Nura Shehu Tangaza yana siyasa irin siyasa ta mahaifinmu Marigayi Shehu Dalhatu Wazirin Tangaza. Ko yaushe ka ci wanda Marigayi Shehu ba zai ma wulaƙanci ba, to haka Honorable Nura Shehu yake. Ko yaushe ka zo da buƙata zai karɓe ta hannu biyu. In wadda akwai ce zai ce maka wani za a yi, in wadda wace ta ce wani babu lokaci abin nan, amma a jira zuwa lokaci kaza. Gidan siyasa ba abin da kashi daɗi. To wannan aƙida sai ga Honorable Nura Shehu Tangaza. Abu na gaba, Honorable Nura Shehu Tangaza duk abin da ka ji ya ce zai yi to zai yi, ka dai ka hankuri. Cikin 'yan siyasa ban tunanin Honorable Nura Shehu Tangaza a ce yau zai kasance cikin makarfin 'yan siyasa. Abin da ka yiwa zai yi, wanda biyuwa za a ga muku cewa abin nan bai yiwa, abu ne zuwa gaba. To abin da ke son in ja hankali ko in ƙara ba da shawara ga matasan mu da al'umma ƙaramar hukumar mulkin Gudu Tangaza, kada ku yarda wannan dama ta kuce muku. Ku yi tsaye tsayen daka ku ga cewa Honorable Nura Shehu Tangaza ya tafi majalisar tarayya domin ku samu wakilci na gari. Fannin matasa, Honorable Nura Shehu Tangaza yana da wasu shiraruwa da ya ɗauko waɗanda za a yi matasa daga fannin harkar karatunsu. Kuma duk wanda a ƙaramar hukumar mulkin Tangaza ya sani Nura Shehu Tangaza mutum ne wanda yake ƙoƙari kuma yake son ya ga ci gaba ga matasa sun yi karatu. Fannin harkar noma, Honorable Nura Shehu Tangaza mutum ne wanda shi na da ƙoƙari akan wannan. Kiwon lafiya ba sai na faɗa muku ba, Honorable Nura Shehu Tangaza kun ga lokaci da shi yake shugaban ƙaramar hukuma. Taimaka ma mata da sana'o'i da jari ba sai na faɗa muku ba, Honorable Nura Shehu Tangaza yana da ƙoƙari akan wannan, kushe da ni. Fanni na harkar tsaye-tsayen da ka ga cewa an samu matasa da harkokin yi, Honorable Nura Shehu Tangaza mutum ne wanda yake da ƙoƙari akan wannan. To abin da nake so a nan shine yanzu ma da yake ɗauke da wannan kujerar, su mutane su ya kamata su mana alƙalanci. Alherin Honorable Nura Shehu Tangaza ya ƙara faɗa maka ya shiga birni da saƙo da ƙauyuka. Kana zaman ka gida zaka ji an ci Honorable Nura Shehu Tangaza saƙo ya iso, muna godiya. Ko ina jin kake ana ɗauka, muna godiya, saƙon Honorable Nura Shehu Tangaza ya iso. To abin da muke so mu ƙara jan hankali ga mutanen mu a nan, har gobe har jibi har gata, ina ƙara mutane matasan mu shawara, mu dage, mu tsayin daka, mu ci gaba da yaɗa manufofin Honorable Nura Shehu Tangaza akan wannan kujera. Insha Allah ba zai ba su kunya ba, insha Allah ba zai ba su kunya ba. Kuma abin da sun ka san ana yi na alheri kuma za a ci gaba da yi.
Duk wanda yake ganin abin alkhairi bai kai hannun shi, ƙara haƙuri, zai zo hannun shi. Kuma mu muna ƙara godiya ga Allah, dukkanin ni'imomi da Allah ya ma Honorable Nura Shehu Tangaza ya samu asali ne akan biyayya ga magabata. Abu na gaba wanda nake so in ƙara jan hankalin mutanen mu akai ne game da siyasar gidan Honorable Nura Shehu Tangaza. Siyasa ce wadda ake yi, wadda na faɗi tun farko, na ce muku siyasar gidan Honorable Shehu Tangaza siyasa ce wadda babu cin zarafi, babu cin mutunci. Don haka duk wanda zai yaɗa wani manufa ta Honorable Nura Shehu Tangaza, to shi yaɗa manufa ta yi a kai ne, kada a ci zarafin kowa, kada a ci mutuncin kowa. Ina so in ga matasa sun haɗa kansu wuri guda, an yi wannan aikin akan haka. Abu na gaba da annan shine wannan nake son yi magana, siyasa kowa yana yin siyasa ne domin shi samu ci gaba, shi samu wata matsaya, a ce yana da wani bagiri. Abin da nake ƙara ja mutane hankalinsu akan su yi siyasa gidan Honorable Nura Shehu Tangaza, ina son ka yi siyasa inda ake ganin girman ka, ake mutunta ka, aka san kai awwa. Ka je ka yi siyasa inda ba a ganin girman ka, misali a to a baka dan wani abu na ɗan minti 1 ko minti 3, a wuce a barka a ta sama ƙura. Amma a dawo daga baya kuma a da ka ji an ce ai suwa na sun yi ƙoƙari, sai ƙoƙari, ko bayan ƙoƙarin kuma an ka sake samu wata dama sai ka kuma sake manta da suwa ne ɗin nan. To yanzu abin da nake so a nan shine, ni koyaushe matasa ne nake kira, koyaushe su ne ke ƙara kira akan su ne waɗanda suke iya taka rawar gani game da wagga harka. To ina ƙara jan hankali, duk wanda bai shigo ta Honorable Nura Shehu Tangaza, to shi ƙoƙari ya shigo. Duk wanda bai shigo ta Honorable Nura Shehu Tangaza ba, shi ƙoƙari shigo. Jirgi ne wannan tafiya, tafiya ce ta amana. Wannan tafiya tafiya ce ta amana. Sannan duk wanda saƙo bai kai gare shi ba na tafiyar gobe ta Allah ce, to shi ƙoƙarin ya kai hannun shi, shi karɓe shi hannu biyu. Sannan ina ƙara kira ga matasan mu, don Allah mu aje cin siyasa cin zarafi. Kowa ya tsaya faki mai gidan shi. Kada ka yadda a yi amfani da kai domin gyaran goben wani ka ɓata taka. Duk inda matashi yake a faɗin jihar Sokoto, ina kira ne akan wannan magana. Kar ka yadda ɗan siyasa ya amfani da kai ka ci zarafin wani. Shin wai ni abin da nake so matasa mu su fahimta, shin idan ɗan siyasa ya ce maka ci mutuncin wane, shin ya ka ci mutunci ne, shin gobe sun ka haɗu sun ka shirya, Malam Nuhu, shin kai ya taka goben take? Ko kuma me yasa bai turɗa ne ce wani ta ka ci zarafin wane? Amma kai da kake ƙoƙari kana biɗan naka, Malam Nuhu, a ce kuma yanzu wai kai ne za a turawa wai a ce ka ce ka ci zarafin wane a matsayinka na matashi wanda kai kana son fico ɗinka ya kyau. Ina nan ka fahimce ni. To kaga ire-iren waɗannan problem ɗin duk su abin da suke ƙara kawo matasa matsaloli na harkar siyasa yau da kullum. To ina jan hankalin matasan mu akan wannan cewa da Allah da su yi ƙoƙari su ƙaurace mu wannan. Daga ƙarshe ina roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah shi ƙara taimako mu, shi ƙara mana jagora. Wannan gwamnati tamu, Ubangiji Allah ya ƙara sa mata albarka. Allah ka taimaki mai girma gwamna, Allah ka taimaki baban shi Sanata Ali Magatakarda Wamakko. Wannan ruwan shirin shi ma Ubangiji Allah ka yi mai jagora a cikin wannan tafiya, kuma abin da ya nufa na alkhairi nashi Ubangiji ya Allah ka biya mai su, abin da an shirya daga cikin Ubangiji Allah ya kuranye shi daga gare su. Ina ga daga ƙarshe shine magana ta a nan, kuma shine shawarar da nake ganin zan ba su, kuma shine muke ƙoƙari mu ga mun yaɗa manufofin wannan ruwan shi Tangaza. Assalamu alaikum.
Shirin dandalin siyasa kenan da ya zo muku daga tashar Amhar TV, a madadin dukkanin waɗanda suka yi ruwa suka yi tsaki domin ganin shirin ya zo muku. Tashar Amhar TV na miƙa godiya da irin kasancewa da kuma goyon bayan da kuke basuwa a gare ta. Nuhu Abubakar Dambuwa nake cewa ku ci gaba da bibiyar dukkanin shirarruwanmu a shafukanmu na yanar gizo, YouTube channel, Facebook, TikTok, X da ma sauran kafafen sadarwa. Mun gode.